Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 19 mun sai ne inda Mubina take cewa Al'amin, to shikenan, bari in shiga hanya. Mubina ta shiga motarta ta kama hanyar zuwa ofis ɗin Salim. Al'amin kuma ya bar wurin. Salim kuma yana cikin bawa Sa'adat haƙuri, Sa'adat kuma ta durkusa a gabansa tana roƙonsa, "Salim, don Allah ka rufa min asiri, idan muka je gidanmu ka ce ka zo za ka aure ni, kuma ni ba zan hana ka wani aure ba, idan na yi haka ban yi daidai ba." Salim ya ce, "Ki daina kuka." Bayan minti 3 Mubina ta iso ofis ɗinsa cikin sauri ta buɗe ofis ɗin ba sallama.
Gamo, gamo,
Farin gani.
Ya so gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi man sansani, inda dan kake gumba zai man nisa ba.
Cikin ƙaramin lokaci Salim ya miƙe tsaye cike da mamaki, me ya faru haka? Mubina ta faɗa a kansa ta ce, "Salim, ana so a sace min kai, domin ji kawai na yi a jikina shine na zo in ganka." Zuciyar Salim ya yi sanyi ya ce, "Ya shugaban zuciyata kuma ‘yar uwata na kaina, ni ne za a sace? Insha Allahu ba wadda zai sace ni." Mubina tana numfashi sama-sama, ya ɗauki madara ya bata ta sha. Ta ce, "Salim, ba ka yi mamaki yadda na zo maka haka ba?" Salim ya ce, "Amma dai ina fata ba damuwa ko? Lafiya lau?" "Lafiya, amma ba lau ba, domin ji na yi a zuciyata kamar wata tana so ta ƙwace min kai, shi yasa na zo ma haka, amma Allah da ikonsa ya sa tunanina ba haka ba ne." Salim zufa ya fara zuba daga jikinsa. Mubina ta ci gaba da cewa, "Kai ma sai na ga hankalinka a tashe, kai ma kana ji kamar yadda nake ji ko?" Salim ya ce, "Dole hankalina zai tashi ma, duba yadda kika zo min ofis ba sallama, kina numfashi sama-sama. Idan kika tafi kika bar ni gaskiya zan shiga wani hali. Ya shugaban zuciyata, masoyiyata kuma ‘yar uwata na kaina, ke kyakkyawa ce. A cikin mafarkina kin kasance mai haska min rayuwata, haka nan ma a zahiri. Ke ne komai na, ke nake ƙauna, ke nake so na yi rayuwa da ita. Ya shugaban zuciyata, ina son ki. Zan yi duk abin da zai saka ki cikin farin ciki a duk inda na kasance. Na yi miki alkawari zan zauna tare da ke har iya rayuwata. Idan ina tunaninki sai na fara murmushi, idan ina murmushi sai na fara tunaninki. Ke ne farin cikin zuciyata, ke ne silar farin cikina, ina son ki, ina ƙaunar ki. Banda kowa a duniya banda ke, domin ke ne zan aura kuma zan zauna tare da ke. To ta yaya hankalina ba zai tashi ba?" Mubina ta miƙe tsaye tana kallon cikin idonsa ta ce, "Salim, kana gani idan mun samu matsala ba zan shiga damuwa ba? Kana ganin idan ka ce ba ka so na ya zan yi? Ina tabbatar maka cewa idan ka bar ni zan iya haukace, kamar yadda muka yi alkawari da kai. Kawai ina ganin a ɗaura mana aure domin hankalina ya kwanta. Duk abin da nake yi yanzu domin kai ne, domin idan ka aure ni abin da na mallaka naka ne. Kai za ka kula da su, ni dai sai na koma zaman gida in dinga yi ma biyayya, in bar duk abin da ba ka so in yi abin da kake so. Don idan muka yi aure na fita daga hakkin mahaifina na koma karkashinka, aljannata kuma tana karkashinka ne." Salim ya ce, "Ni ma abin da nake fata kenan." Salim ya ce, "Ni ma abin da nake fata kenan idan aka ɗaura mana aure, kawai saboda ni ma hankalina ya kwanta. Kin san yadda nake ƙaunar ki kuwa? Ko mu kira baba ne mu faɗa masa komai?" Mubina ta ɗauki waya. "Assalamu alaikum." Aka yi mata sallama. "Wa min alaikum salam," Mubina ta amsa. Salim ya zona yana jinta. Mubina ta ci gaba da cewa, "Salim, da fatan kun kammala magana da waɗancan Turawa?" Sadiq ya ce, "Mun kammala, cewa suka yi suna so su ganin shagon kamin su san abin da za su yi. Sun je cin abinci ne yanzu haka ina jiran su ne mu sa ranar da za mu zo mu ga shagon. Shine kika kira ni."
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya.
To ki san haka, so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki.
Mubina ta ce, "Na gode, Allah saka da alheri. Idan kun kammala sai ka kira ni ka gaya min ran da za ku zo daidai, shi ma sai ya shirya." To shi kenan yaya. Mubinat ta kase waya ta ce, "Salim, cikin kwanan nan za ka yi baki domin za su zo su duba shagonka su san yadda za su taimaka maka." Salim ya mike saye cike da farin ciki ya ce, "Mubinat masoyiyata, ba abin da zan gaya miki ko in yi miki sai dai godiya. Ko miliyan 1 da kika tura Alhaji da shi ai ma ya yi." Mubinat ta kase magana a bakinsa ta ce, "Salim, ya isa haka. Duk abin da nake maka ina maka ne saboda Allah da kuma in taimakawa kaina a rayuwata. Kai nake so in aura kuma zan aure ka. Duk abin da na mallaka a duniya da duk abin da za ka mallaka duk abu ɗaya ne idan muka cika alkawarin da muka ɗauka ma kanmu. Abin da ya sa na faɗa ma haka shine addinin Musulunci ya karantar da yadda za a yi da dukiyan wadda ya mutu ya bar dukiya. Misali, idan muka haifi yara kuma muka cika alkawarin da muka ɗauka, idan dukanmu ba ma duniya, dukiyoyin duka na yara ne. Idan ɗayanmu kuma ya bar wani, ba wadda zai iya kula da yaranmu kamar wadda ya rage a duniya a tsakaninmu. Saboda haka Salim, ka daina gode min duk abin da na yi maka. Ka cancanta ne in yi maka haka domin na tabbatar ni kake so ba dukiyata ba. Ka fara bibiyata baka san asalina ba, shi yasa ina maka wannan shirin." Salim ya ce, "Ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina, ya zama min dole na yi wa Allah godiya da kuma in gode miki. Domin duk wadda ya haɗu da wadda yana so abin da yake so wa kansa wa ɗan uwansa abun murna ne da godiya. Mubinat, ba zan ɓoye miki ba, da na san tun farko kina da arziki kamar haka da ba zan kusa da ke ba. Domin ni na fi so in auri mace abin da take samu a gidansu idan ta zo nawa gidan ta samu. Ran da na fara ganin dukiyanki na fara jin tsoro, amma daga na fara gane halinki shine hankali na ya kwanta. Kin san akwai wasu mata masu kuɗi wanda suna so su auri wadda za su iya juya shi yadda suke so ko kuma a mai da shi ɗan aika. Kin ga ni kuma na fi so duk wani abun da hakina ne sai na yi shi, idan hakin matata ne sai ta yi shi. A zauna lafiya kamar yadda addinin Musulunci ya karantar." Mubina ta tashi ta rungume sa ta ce, "Salim, duk lokacin da na zauna tare da kai kawai sai na ji wani irin shauki da jin daɗi a jikina. Allah bar mu tare." Mubina ta ji wayarta yana ringin ta ce, "Salim, bari in tafi gida, Halima tana nema na." Salim ya raka ta ta tafi. Tana cikin tafiya sai ta kira Al'amin ta waya. "Salamu alaikum." Al'amin ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," Mubina ta amsa. "Me kake yi yanzu?" "Ba abin da nake yi." "To ka same ni a gida yanzu." Mubina ta kase wayar. Al'amin kuma ya fara tunani ko ya suka yi? Sai ya ce bari ya je ya samu Sa'adat ya ji yadda suka yi. Sai ya sake cewa kansa kila Sa'adat tana cikin bakin ciki. Sai ya nufi hanyar gidansu Mubinat. Sa'adat kuma ta shiga cikin gida da farin ciki. Abun ya ba wa Binta mamaki. Ta biyo ta ta ce, "Kawata, me yasa kina murna haka? Me yayi kyau?" Sa'adat ta kalli cikin idanuwanta ta ce, "Salim zai je gidanmu. Salim zai je gidanmu kauye kuma ya ce zai ban kuɗi in kula da iyayena da kuma kaina. Da alama zai aure ni." Binta ta ce, "Ina kika haɗu da shi ya faɗa miki wannan magana?" "A ofis ɗinsa." Binta ta maso kusa da ita ta ce, "Kawata, bari in faɗa miki gaskiya. Ba dole Salim don zai je gidanku zai aure ki ba. Kawai zai je ne ya aje ki a wurin iyayenki sannan ya shaida musu cewa ya yafe miki. Idan ya tafi ba za ki sake gan shi ba, ba zai sake dawowa ba. Ga shawarata, tun da kika ce kina son shi, idan kuna tare da shi a wurin da ba kowa kamar a ofis ɗinsa, sai ki dinga nuna masa wasu sassa na jikinki har hankalinsa zai tashi."
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.
To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na 21.